To tun kan a haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake kan kujeran, har aka yi wannan fafatawar har zuwa ƙarshen Fir'auna da Allah ya halakar da shi a cikin ruwa. Babu irin abin da Fir'auna bai yi ba. Yakan sa a shiga anguwa, anguwar kawai a ware maza a kashe, a bar mata. Akan iya ɗiban mata na Banu Isra'il a raba su bayi, shine an abatta Bani Isra'il. Wato yana daga cikin riba na alkhairi da zaka riska a rayuwa shine ka zam ahali na Alkur'ani, ka zama abucin Alkur'ani. Ana riskan alkhairan Alkur'ani ta hanyar karanta Alkur'ani da natsuwa wajen sauraron Alkur'ani da tadabburi, ma'ana lura da saƙo da Alkur'ani ke ɗauke da shi. Maganganu ne na Ubangiji da ya yi su daki-daki domin a shirya da bayi. Duk wani yunkuri da mai mulki zai yi a matsayin sana'ar zalimi, bai isa ya yi yunkuri irin yunkurin Fir'auna ba, bai isa yi ba. Gwamnati ce da aka ba ta dukiya mai ƙarfi wadda wata gwamnatin ba za ta tinkare ta ba, balle wani farar hula. Shi yasa da Allah ya kashe Fir'auna yake cewa kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin.
وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Gwamnati ce kuma ba talakar gwamnati ba. Kam taraku min jannatin wa uyun. Allah ya ce yo nawa nawa su Fir'auna suka mutu suka bari min jannatin gonaki, wa uyun koramai, wa zuru'in shuke-shuke, wa makamin karim da mukamai na daraja da alfarma. Ya taɓa cikin jawabinsa yake cewa alaysa li mulku Misra.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Wanada Fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi, yace alaysa li mulku Misra, yace musu mulkin Misra ba a hannuna yake ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan tekuna da koguna da iko na Misra ba a ƙasan kafana yake ba. Afala tubsirun, yace ku ba kwa gani? Jama'a mun fahimta? Haka Fir'auna ya yi a cuci wannan, a kashe wannan, a zalunci wannan, a yi fin ƙarfi ma wannan, a kashe wadda ake so. Duk zaluncin Fir'auna nan ko peaceful demonstration ba wadda ya isa mishi. Wai a ce yau an kashe yara 500 ko 1000, wai ku ce bari ku fito ku nuna ba ku ji daɗi ba, ba ka isa ba. Allah sai ya aiko mishi Annabi Musa daidai da shi kenan. Allah ya aiko mishi Annabi Musa. Aka zo aka yi ta yi, ya faɗa, Annabi Musa ya faɗa. In Annabi Musa ya faɗa, Fir'auna ya faɗa. Kuma zai nuna maka waton Fir'auna yana da wata irin jarumta da yake da wahala ka samu wani mai mulki ko azzalimi ne yana da wannan jarumtan. Ba wadda ya taɓa karɓa wa Fir'auna faɗa a cikin makusantansa. Ko muƙabala ne zai ce su yi da Annabi Musa. Saboda haka zaka ji in ya faɗa, in Annabi Musa ya faɗa, Fir'auna ya mai da martani. In Annabi Musa ya faɗa, Fir'auna ya mai da martani. Wata rana ya ce wa Annabi Musa, Wa ma rabbul alamin.
قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون.
Qala fir'aunu, fir'aunu ya ce, kai, fir'auna dan duniya ne. Kuma abin da zai baka mamaki, duk shegantakan nan wallahi ya san komai a fili, ya san komai. Allah a Qur'ani da kansa ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa jahadu biha, sun yi musu na aikin da Allah ya ma Annabi Musa. Allah sai ya ce wastaiqanatha anfusuhum. Allah ya ce amma ransu ya gamsu 100% Annabi Musa manzon Allah ne. Sun sani ko ba sani ba? Zulman wa uluwa. Allah ya ce saboda zalunci da girman kai. To ya ce ma Annabi Musa, ma rabbul alamin, kamar na bayani waye ubangijin talikai. Kala ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ya ce mishi ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai, kaga har da Fir'auna a ciki. Ya ce in kuna da yaƙini, ya ce abin da za ku fahimta kenan. Kala liman haulahu, sai Fir'auna ya ce wa jama'ar da suke tare a fadansa, ala tastami'un, ba ku ji amsan da wannan mutumin ya bayar ba? Ina tambayansa waye ubangijin talikai, yana ce min ubangijin sammai da kasai. Sai Annabi Musa ya ƙara haske.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Kala ya ce Fir'auna rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, ina nufin ubangijinku mahalicinku, wa rabbu aba'ikum al-awwalin, kuma ubangijin iyayenku da kakanninku. Kala sai Fir'auna ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, lalle wannan manzon kun da aka aiko muku mahaukaci ne. Sai Annabi Musa ya sake ƙarin bayani.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Kala ya ce abin da nake nufi fa rabbul mashriqi wal magharibi, ina nufin ubangijin mahudar rana da mafaɗar rana. Rabbul mashriqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Yace inda kuna da hankali da kun gane. Ya rama ko bai rama ba? Ya rama. To haka suka dinga yi. Shi yasa kullum ina gaya muku, ku daina jin zafi wai an yi magana wani yayi martani. Haka tsarin abun da ma yake. Idan kun faɗa su ma su faɗa. Su kuma jama'a ai ba dabbobi ba ne, suna da hankalinsu. Saboda haka duk wanda aka faɗa a bashi dama shi ma yayi martani. Ai ba da mahaukata yake magana ba. To haka aka yi har aka tsayar wa Fir'auna da jama'arsa hujja. Idan ka duba Suratu Gafir za ka ji abubuwan da suka faru wadda za ka tabbatar Fir'auna da su Hamana halakakku ne na ƙarshe. Domin sai da aka je layi na ƙarshe wadda in dai mutum ba kalmar halaka ce ta tabbata a kansa ba, ya kamata ya juya. To Fir'auna bai tashi juyawa ba jama'a sai da ya tabbatar zai halaka. Yana cikin ruwa, ruwa ya tashi cinye shi. Hatta idza adrakahu al-gharaqu.
إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل إن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, har sai da ruwa ya kai ma cinye Fir'auna. Ruwa ya sha kan Fir'auna. Duk juyin duniya da Fir'auna zai yi, ya tabbatar wannan ruwan ba ruwan lafiya ba ne. Kala, sai ya ce amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'ila, na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, ba ubangijin su annabi. Ya ce al'ana, Allah ya ce mishi Fir'auna sai yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, kayi sabonka tuntuntuni, kayi yadda kake so, sai da lokaci ya kure. Allah kuma ka'idarsa duk lokacin da danja ta kama, Allah ce to a yau za mu tsamar da kai daga cikin ruwan da gangan jikinka, mu ajiye ka a bakin ruwan nan domin ka zama aya ma wadda da su zo a bayanka. Ɗaya daga cikin hikima da Allah ya sa Allah bai bar ruwa ya tafi da Fir'auna ba shine don masu mulki su ɗauki izina, amma babu ruwansu. Waɗansu daga cikin malamin tafsiri suka ce yana daga cikin hikimar, inda kawai ba a ga Fir'auna ba ne aka zo aka ce ruwa ya tafi da shi, wani ma ba zai yadda ba. Amma sai gashi nan a kwance. Wannan tawagar kuma shi zai jagorance ta shiga wuta a ranar alkiyama. To Allah ya ce wa fir'auna dhil autat allazina tagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa suka wuce gona da iri a cikin garuruwa. Adawa sun yi ɗagawarsu, sun yaƙi Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Samudawa sun yi ɗagawarsu, sun yaƙi Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Fir'auna ya yi ɗagawarsa, ya yaƙi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ce fa aktharu fi hal fasad, suka yawaita barna a cikin garuruwa. Duk inda ka ji labarinsu to barna ake bisnewa a cikin ƙasa, amma ba a shuka alkai. Fa aktharu fiha al-fasad, suka yawaita barna a cikin waɗannan garuruwa nasu. Fasabba alaihim rabbuka sauta azab, Allah sai ya saukar musu da narkon azaba, azaba mai tsanani. Mun karanta yadda aka ma Adawa, mun karanta yadda aka ma Samudawa, to haka aka ma Fir'auna. Allah ya ce wa Adan wa Thamuda.
وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Fa kullam
فكلا أخذنا بذنبه.
Shikenan.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce da Adawa da Samudawa wani sashi na gidajensu ai ya bayyana gare ku. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaydan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum ani sabili, sai ya kange su daga tafarkin Allah. Wa kanu mustabsirin, Allah ce sun kasance masu basira na fahimtar gaskiya. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, wannan dama tim ɗin su ɗaya ne. Ka ai dole ka san Annabi Musa ya sha wuya. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Qaruna Ƙazazumin mai kuɗi ne da gwamnatin Fir'auna take tafiya da shi. Hamana shine vice president, gogaggen munafiki ne, gogaggen munafiki ne. To ga su Fir'auna. Allah ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinat, hakika Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce amma ba su tsere mana ba. Faminhum, Allah ce daga cikinsu, man arsalna alaihi hasiba, akwai wadda muka tura wa guguwa da iska mai ƙarfi, Adawa kenan. Wa minhum man akazathu sayha, akwai wadda tsawa ta kama su ta halakar da su, Samudawa kenan. Wa minhum man kasafna bihil arda, a cikinsu akwai wadda muka kisfe ƙasa da shi, Ƙaruna kenan. Wa minhum man agraqana, Allah ce akwai da muka nutsar da su a ruwa, Fir'auna da Hamana. Wa ma kana Allah liyazlimahum, Allah ya ce kuma Allah bai musu haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce su suka cuci kansu. Adawa da ƙarfi suka yi alfahari, suka ce ma Annabi Hudu alaihi salatu wasalam, kullum ka zo wa'azi ka ce za a mana azaba, man ashaddu minna quwwa, suka ce
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce sun yi girman kai a bayan ƙasa, sai suka ce ma Annabi Hudu, man ashaddu minna quwwa, waye fi mu ƙarfi? Kana ta maganan za a kama mu, waye zai kama mu ya azabtar da mu? Allah sai ya turo guguwa kwana 7, sakaraha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma.
ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Allah ke ya ce fa hal tara lahum min baqiya.
ترى لهم من باقية.
Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, kwana 7, dare 7 da ini 8, kaga cikakkun kwana 7. Fatar alqauma fiha sar'a, Allah ya ce haka da ga mutane a marmace a zube. Idan guguwar ta taso da gudu mutum zai fita yana so ya tsira. Tun kuna kallon sa yana gudu, yadda jirgi ke tashi haka da ku ga ya fara rabuwa da ƙasa. Sai ta ɗaga shi iya gani sai ta sako shi, in ya zo ya faɗi sai kansa ya tsinke. Ka annahum a ajazu naklin khawiya, Allah ce kai ka ce kututturen dabinai ne da aka kayar. Allah sai ce fa hal tara lahum min baqiya, kun sake ganin wani saura a cikin su? Haka Samudawa, to haka Fir'auna. Wannan teku da yake cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan tekun ne ci shi. Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana madakata. Ma'ana Allah yana jiran kowa, duk abin da muke yin nan Allah yana jiran mu. Idan aikin arziki ne yana dakonka, ka yi ka gama ya masa kayya. Idan aikin sharri ne ka yi ka gama, yana dakonka zai masa kayya. Kullum ka dinga tunanin ayyukan da kake yi wa kanka kake yi wa, mai kyau ne ko maras kyau. Ubangiji yana jiran ka, za ka isa gare shi, zai maka sakayya akan waɗannan ayyuka da kake aikata. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Allah ya ce fa'ammal insanu Idza mabtalahu rabbuhu. Allah ya ce amma dan adam idan ubangijin shi ya jarabce shi, fa akramahu, Allah ya karrama shi, ya daga darajarsa, ya wadata shi, ya ɗaukake shi, wa na'amahu, ya mishi ni'ima, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce Ubangiji ya karrama ni, Ubangiji ya darajanta ni, ina da matsayi a gun Allah. Wa amma idza mabtalahu, amma idan Ubangiji ya jarabce shi, fa qadara alaihi rizqahu, Allah ya kuntata arzikinsa, hannu baka hannu ƙwarya, rayuwa a cikin matsatsi da kunci, jinya ne, rigingimun rayuwa ne, fa yaqulu rabbi ahana, sai ce Ubangiji ya walakanta. Ko ya faɗa a kai tsaye ya ce Ubangiji ya walakanta shi, ko ya faɗa bilisanil hal. Idan ka ji mutum yana cewa mu dai mun yi rakiya ne, da Allah yake, abin da yake gaya ma Allah, Allah ya walakanta shi. Shi ba tafiyar cin gashin kansa yake ba, rakiya ye. Idan kai ma ka ga wani saboda bayi da shi, saboda halin kakanikayi ko kuncin rayuwa da yake ciki, wannan yasa ka mai kallon kaskantacce, to da Allah kake. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Allah ya ce dan adam idan Allah ya karrama shi, ya daga darajarsa, ya wadata shi, ya yalwata mishi, wa na'amahu, ya mai ni'ima, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce Ubangiji ya karrama ni, ma'ana ina da matsayi a gun Allah. Wa amma idza mabtalahu, amma idan Ubangiji ya jarabce shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata arzikin shi, fa yaqulu rabbi ahanani. Shi yasa gaba Allah ce kalla, Allah ce ba haka abun yake.
بل لا تكرمون اليتيم.
Wannan ba shi ba ne lissafi, ba shi ba ne lissafi. Arziki, wadata, daraja, ɗaukaka, kowane irin ni'ima baya nuna mutum yana da matsayi a gun Allah. Rashi, babu, kuncin rayuwa, matsatsi bayi nuna kuma mutum walakantacce ne a gun Allah. Duka biyun nan jarrabawa ce. Duka biyun nan jarrabawa ce. Kasan wani idan ya ga mawadaci, ya ga wadda Allah ya ma arziki da ɗaukaka da wadata, har sai ka ji mutane suna cewa wani ya sha kwana. A'a, bai sha kwana ba, ba inda ya je wallahi. Bai sha kwana ba, bai sha kwana ba. Wani idan suka ga mai ɗaukaka, mai daraja, mai wadata, wadda aka bashi ni'ima da wadatar rayuwar duniya, sai a ce fa wane an sallame shi. Ba a sallame shi ba, ba a sallame shi. Wannan ba shine sallama ba, ba shine sallama ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Baka dukiya, baka matsayi, baka ɗaukaka, baka kowace irin dama a duniya, ba sallaman ka aka yi ba. Ba a sallame ka ba, ba a sallame ka ba, a sallame ka. To amma Allah ya ce ɗan adam yana auna sallama, yana auna shan kwana, yana auna zuwa tudun mun tsira ta hanyar ni'imomi na rayuwar duniya da Allah ya bashi. Allah ya ce ba haka ba ne. Jama'a, mun fahimta ko? Waɗannan biyun dukansu jarrabawa ne. Kaga ai a jikin kowane ɗaya Allah ya kira shi jarrabawa. Allah ya ce fa ammal insanu, sai ya ce idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarabce shi, fa akramahu, ya karrama shi, ya ɗaga darajarsa. Kaga ɗaga daraja menene? Jarrabawa ce. Wa na'amahu, ya mishi ni'ima, ya wadata shi, kaga jarrabawa ce. Nan ma ya ce wa amma idza mabtalahu, in ya jarabce shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata arzikinsa, kaji nan ma ya ce jarrabawa ce. Jama'a, mun fahimta? Kowace ɗaya daga ciki, kowane ɗaya daga cikin biyun nan jarrabawa ne. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya ce zan yi ta muku jarrabawa, wa nablukum bi sharri wal khair, zan yi ta muku jarrabawa in jarrabce ku da sharri da alkhairi. Sharri shine abin da yake wahala, kunci, matsatsi, damuwa. Wal khair, alkhairi, wadata, yalwa, zaman lafiya. Fitna, Allah ce duka zan baku ne don jarrabawa. A wani gu yake cewa fa'alamu annama amwalukum wa auladukum fitina.
أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
A wani gu ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina.
أموالكم وأولادكم فتنة.
Wallahu indahu ajrun azim.
والله عنده أجر عظيم.
Yawa. Allah ya ce da dukiya da 'ya'ya da yalwa da wadata, Allah ya ce in ka gana baka jarrabawa ce. Ina shi yake bayarwa, to ya ce jarrabawa ce. Fa'alamu, Allah ya ce ku sani, sani na haƙiƙa, annama amwalukum, iyaka dukiya da muka baku, wa auladukum da 'ya'yanku, fitina, Allah ce jarrabawa ce. A Tagabun ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina, da dukiya da 'ya'ya Allah ce fitina ne. A wani gucewa ma yayi a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat.
من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ya ce a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Allah ya ce zato suke yi abin da muke yalwata musu, muke tuttuɗo musu, min malin na dukiya, wa banin da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, muna gaggauto musu da alkhairi ne. Allah ce kawai in ka ga wadata, ka ga arziki, ka ga dukiya, ka ga mulki, ka ga ɗaukaka, Allah ce ka ɗauka alkhairi ake turo maka, balla ya shi'urun. Allah ce ba san me a ƙasa ba. Jama'a muna fahimta? Duka jarrabawa ce. To amma shi ɗan adam a yadda yake ba da fassara da lissafi ma waɗannan ababa guda biyu daban ne. Fassaran da yake bayarwa mawadata da ƙuncin rayuwa, to ba shine abin da shi Ubangiji yake nufi da su. Jama'a muna fahimta? Saboda haka kar ka ga wani da wadatar rayuwa ka ɗauka cewa an sallame shi ne. Kar ka yi kuma rashi ko ka ga wani wadda ya rasa, wannan dalilin ya sa ka yi mishi kallon ƙasƙantacce ne. Ka san akwai wadda ba wai ƙasƙantar da shi ake ba, shi ɗin ne gudansa don ba yi da shi, shi kansa sai ya dinga jin shi ƙasƙantacce ne. Zai walakanta kansa, zai ƙasƙantar da kansa saboda ba yi da shi. To Allah ba ya hana ka ba ne don kai walakantacce ne, sai dai in kai ka walakanta kanka da kanka. Jarrabawa ce, jarrabawa ce. Mawadaci in ya ci jarrabawa ya tsira, talaka in ya ci jarrabawa ya tsira, mai lafiya lafiyar jarrabawa ce, maras lafiya rashin lafiyan jarrabawa ce. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa idza azaqana al-insana, haka ne? Wa idza azaqana al-insana rahmatan minna ne ko minna rahmatan.
إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah ya ce wa idza azaqana al-insana minna rahmatan, wannan fa da ke ta summa naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur.
Allah ya ce idan muka ɗanɗana, yanzu za ka samu ayan nan yake ta sace. Allah ya ce wa idza azaqna al-insana minna rahmatan, idan muka ɗanɗana ma ɗan adam wata rahama daga gare mu, summa naza'naha minhu, sai muka zo muka cire ta, innahu la ya'usun kafur. Allah ce sai kaga ya ɗebe tsammani, ya butulce, ya kafirci. Idan yana cikin ni'ima, yana cikin walwala, Allah sai zo ya ƙwace dukiyar. Allah ce sai ka gan shi a cikin ɗebe tsammani da tashin hankali da kafirce ma Allah. Wala in azaqnahu na'ama ba'da darra'a masatu, idan kuma muka ɗanɗana mishi ni'ima bayan wahalhalu da ƙuncin rayuwa da ya fada ciki, innahu lafarihun fakur. Allah ce sai gan shi cikin alfahari da takama. Kun fahimci ayoyi biyu? Idan yana cikin wadata sai aka karɓi wadatar, to zai shiga tashin hankali. Wani sanadiyar haka yakan yanki jiki ya faɗi. Baya iya tunanin Allah zai iya dawo mishi da kayansa. To wannan karɓan da Allah ya yi jarrabawa ce. Alhaji, kar ka ɗaga hankalinka. Na biyu ya ce wala in azaqnahu na'ama ba'da darra, idan kuma da yana cikin kunci sai aka ɗanɗana mishi ni'ima, innahu la farihun fakur, kuma sai fara alfahari. Kun ga ai duka biyu sun fito ko? Wannan na farko yana cikin ni'ima sai aka ƙwace, na biyu kuma na cikin wahala sai aka bashi ni'ima. Allah ce to shi ma zaka ga yana jiji da kai, yana walakanta mutane. To daga cikin darasin da yake ɗauke da shi, idan mutum na da dukiya sai Allah ya ƙwace, wala in azaqana al-insana minna rahmatan, idan muka ɗanɗana ma ɗan adam jin daɗi da wadata, thumma naza'ana minhu, sai muka ƙwace. To abin da ya kamata shi ya ɗauki darasi da kai da kake kallonsa shine na farko bayyanar ikon Allah. Idan da da yake da dukiyan wannan su market strategy ne, to yanzu dai ai gashi nan ya dawo da kuɗin mana. Ko strategy ya bar kwakwalwarsa ne? Mun fahimta? Yanzu dai gashi gashi kuɗin ya ƙare. To idan da waɗansu da barbaru ne a tunaninsa suka kawo kuɗin, to yanzu tun da ba mutuwa yi ba, ya dawo da kuɗin mana. Duk waɗannan strategies da ake yi sababi ne na a riski alkhairi. In Allah ya ga dama, in aka bi waɗannan matakin sai a samu. In an ga dama sai a ƙare a koyarwa kuma ba a samu ba. Wadda zai koyar maka da duk wannan dabarbarun sai ya zama sai ya ci bashi kafin ya yi albashi, kafin ya cikice ƙarshen wata. Haka ne ko? To Allah yana nuna mishi wannan dukiya da aka karɓa a hannunsa dama ba dabararsa ba ce. Idan kuma dabararsa ne, to ya dawo da ita. Wannan kuma da yake cikin wahala aka wadata shi, a nuna mishi cewa ba zamansa a wahala shi zai sa kuma ya ɗebe tsammani daga rahamar Allah ba. Kar ka ɗaga ido ka kalli wata ni'ima ko ta lahira ce. Mafi tsadar abin da ɗan adam Allah zai bashi aljanna. Ba abin da ya kai aljanna tsada. Ko ibada ko ɗa'a ma Allah, baka isa ka yi ɗa'an da za a ce ka cancanci aljanna ba, sai dai amma alfarma tukwicin biyayyanka. To aljanna ma kake fatar samu, balle wani abu a rayuwar duniya. Kar ka daga ido ka kalli wani abu a gun wani, wai ka ji wannan abun wai ya fi ƙarfinka. A ka munana wa Allah zato, ka munana ma Allah zato. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka wannan jarrabawa Ta wadata da rashi duka biyu jarrabawa ne. Wadda ba yi da shi yana cikin jarrabawa, in Allah ya ga dama sai ya bashi. Wadda yake da shi na cikin jarrabawa, in Allah ya ga dama sai ya karɓa. To amma dai duka biyu, duka biyu babu ɗaya daga cikinsu wadda alamar matsayi ne a wajen Allah, sai dai in ka yi amfani da damar da Allah ya baka na wannan jarrabawar, ka ci jarrabawarka, to sai zama kusanci a wajen Allah. Mafi girman abin da bawa zai riƙe na neman samun kusanci a wajen Allah da rashi da yake cikin shine yarda da hukunci ne na Allah da kuma riko da sababi na neman rufin asirinsa. Kar hakan ya sa ka nemi arziki ko wadata ta hanyar saba ma Allah. Kuma tsatsauran jarrabawa da mai dukiya yake ciki ya fi tsaurin jarrabawa da talaka yake ciki. Domin hisabinsu ma akwai bambanci. Idan mutum Allah ya bashi dukiya, yana daga cikin hanyar cin jarrabawarsa na farko shine neman dukiyar ta hanyar halal. Daga inda aka ce dukiyar ba ta halal ba ne, to ya faɗi a jarrabawa. Domin za a je a mai hisabi, min ainak tasabahu wa fi ma anfaqa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. In aka samu dukiyar ta hanyar haram aka same ta, to ba a da buƙatar ma a ji masallatai kai ko makarantu kai, duk ka ɓata lokacin ka ne. Ba wadda ya ce ka saci dukiyar jama'a ka gina musu masallaci. Abin da yake ƙarƙashin damanka sai ka yi amfani da shi. Abin da ya fita ƙarƙashin damarka Allah zai tsaye da kai akai. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku na halal. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Duk inda Allah ya maganan neman kuɗi yana saka maganan halal fa, halal. Saboda ka jarrabawa na farko akan dukiya shine ya zama abin da ya zo hannunkan ta halal ya zo maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullah wa ajmilu fi talabi. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku tsarkake hanyar neman abincinku. Wala yahmilannakum istibta'ur rizq. Annabi ya ce kar jinkirin zuwan arziki ya ɗauke ku, ya dame ku, fata'khuzuhu bi ma'asiyatillah, har ku je ku nemi dukiya ta hanyar saba ma Allah. Annabi ya ce duk wanda zai nema ya tsarkake hanyar nemansa. Na biyu shine infaki. In ka samu dama ce, shine zahaba ahlud duthuri bil ujur. Ka taimaka, ka ba da gudumawa, ka yi hidima wa addininka, ka yi hidima wa al'umma. To wannan alamar za ka ci jarrabawa ne. Alamar cin jarrabawa bayan ka neme ta ta hanyar halal, to ka taimaka da ita. Za ka ji cikin Alkur'ani ta ko ta ina, wa anfiqu, wa anfiqu, wa anfiqu, wa anfiqu, man dhal ladhi yuqridu Allaha qardan hasana, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut.
أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku yi ta taimakawa daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku.
Fa yaqulu rabbi, zai ta cewa ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin, ay halla akhartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah a ƙara mun awa 1 ko minti 30. To in an ƙara maka me za ka yi? Fa asaddaka, Allah ina so in ba da sadaka, in yi taimako, wa akun minas salihin. Allah sai ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce lokaci yayi, ba a jinkirta marai duk kankantar lokaci. Yana daga cikin cin jarrabawar dukiya shine kuma ko halal ce, kar ka bari kuma ta shagaltar da kai. Eh, kar ka bari kuma ta shagaltar da kai. Eh, Alhaji ya kai ya kawo ta ko ta ina, amma har yanzu bai iya karatun Fatiha mai kyau ba, bai iya tada ikaman sallah mai kyau ba, har yanzu Alhaji bai iya tahiya mai kyau ba. A to akwai matsala. E, dukiya kai bata zo maka da alkhairi. E, shine ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kar ku bar hada-hadar dukiya da 'ya'ya ya shagaltar da ku daga addini. Kar ka yadda don kai Alhaji ne a ce kuma kai ne baya-baya a cikin harkar addini. Duk abin da za a yi na addini kai baka iya ba, ba za ka iya ɗaukan Ƙur'ani ka karanta ba. To kai kasuwanci da harkar dukiya bata maka rana ba, bata maka rana ba. Yana daga cikin cin jarrabawa na dukiya kuma ka kiyayi gori. Ka nema ta hanyar halal, ka yi taimako, ka ba da gudumawa, kuma ka yi iya yadda za ka yi, bata shagaltar da kai ba. To kuma ka yi makin, kar kuma taimakon da kake yi gori ya shigo. Domin in har za ka yi gori, to kamar shuka ne, kana binnewa ana tonewa, kaga babu ran da zai tsiro. To Allah kuma ya kwatanta sadaka da taimako da shuka, da shuka. Saboda kafin a ma mutum jarrabawa na dukiya ya ci duka waɗannan abubuwa, ashe kenan kaga akwai takatsantsan, akwai takatsantsan. Da yawan mutane zaka ji suna jefa magana wa masu hali, ko su mawadatan su dinga jifan talakawa da shi, wai idan kana zaune da mutane ba don Allah suke zaune da kai ba, don abin hannunka ne. A to ai shine normal dama. Shikenan kowa ba zai zauna da kai ba sai don Allah. Ai wani rayuwar kan nan ne hanyar abincinsa, saboda ka zai zo ne domin ya ci abinci. Malam Muhammad, haka abun yake. Man Sagir, haka abun yake. Shine normal. A kai yanzu duk inda kake zirga-zirgar nan, don Allah kai kake zuwa wa'annan wuraren? Ba neman abincinka ba ne? Saboda ka wanda zai samu abunka shi ma sai ya zo. Abinda zai yi na cin amana shine ya ci kafanka, amma don ya zo neman abincinsa ba laifi yayi ba. To sai a ce a ran da baka da shi a ranar duk da su watse, za su watse mana. Alhaji Isa, wannan maganan ya yi tasiri akan mutanenmu da yawa, ya yi tasiri akan mawadatanmu da yawa. Kai yanzu duk jama'an da suke tare a kamfanin kan nan, shikenan ba neman abinci suka zo yi ba? Ai wani Alhaji yadda yake zuwa gunka, babban sama baya zuwa wajen babban haka, ba don yana samun abincinsa ba ne a wajen? Toran da ba zai samu abinci ba, shikenan sai ya ci gaba da zuwa. Haka ne man Sagir, ka ɗauki misali kamar gidaje ne a cikin anguwa da almajirai suke zuwa bara. Duk gidan da suka je inda a ba su abinci sai kaga suna taruwa a ƙofar gidan. Toran da mai gidan bayi da hali, shi ma hannu baka hannu kware, sai su zo gidan. To dama sai a ce su ba don Allah suke zuwa gidan ba? Haka ne. Saboda haka duk inda abincinka yake, Alhaji Isa, haka ne. In kaga mutum ya riƙe gona da kyau, Tana ba shi amfani ne. Idan maceciya ne sai ya sake. In mota ce haka da a riƙe. In mata ce, inda za ka samu amfani kake so ka lura duk abin da za ka riƙe. Kai ma in wani na samu amfani a gunka sai ya riƙe ka gangan. Haka ne. Soran da gonan kuma ta mutu, kai ma sake ta za ka yi. Shi ma ran da babu shi kenan ku yi ban kwana, an haɗu a hanya a gaisa. Amma cewa wai ba don Allah yake zaune da kai ba. Haka ne. Yanzu duk zirga-zirgan kan na Malam Muhammad, inda kake kai, ai inda kake samun abincin ka ne, inda kake samun abincin ka ne. Wannan shine. Saboda haka idan wani waje ne da shi ma zai samu bukatarsa ya je, to ba za a ce wai ba don Allah yake zaune da kai ba. Eh, in dai hanyar abincinsa ne a wajenka sai ya zo, ran da kuma hanyar abincin babu sai ya tafi. Kai dai kar ya cutar da kai. Haka abun yake. Saboda haka duk wanda ya zo ka taimake shi, ka taimake shi. In babu, Allah ya ce fa qul lahum qawlan maysura, ka ce Allah ya ba da sa'a. Ba magana ya kare ba? To haka ne. Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.